Jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana aniyarsa ta mayar da hankali ga tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar a maimakon gaggauta mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu labaran da ake yadawa a shafukan sada zumunta a ƙasar a baya nan ke cewa akwai babbar baraka tsakanin mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta sojoji ta CNSP kan batun shirya zaɓe da komawa mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba halin da ake ciki dangane da wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Waɗansu labarai da ke yawo a shafukan sada zumunta na ƙasar Nijar a kwanakin baya-bayan nan ne dai suka nuna da cewa Majalisar Ceton Ƙasa ta Sojojin Nijar ta CNSP ta gudanar da wani zama na musamman inda ta tattauna game da yiwuwar mayar da ƙasar akan turbar dimokuraɗiyya. Zaman da a lokacinsa ministan tsaro da takwaransa na cikin gida suka nuna adawarsu a bayyane a game da duk wani yunkuri na neman mayar da ƙasar akan tafarkin dimokuraɗiyya. To sai dai a jawabin da ya gabatar a lokacin da yake ziyara a Tilaberi a ƙarshen mako, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce wannan batu zuƙi ta mallace. Hasali ma ya ce labarin na gudana ne a ƙarƙashin wani shiri na musamman da Faransa ta kitsa na neman amfani da shafukan sada zumunta na zamani wajen yada akai-akai labarin ƙarya da na shaci faɗi waɗanda za su ruruta wutar rikici da haddasa rudani a tsakanin al'umma a cikin ƙasashen AES na Nijar, Mali da Burkina Faso. Kuma ya ce batun mayar da Nijar akan tafarkin demokrasiya irin wacce Turawa suke so san ba zai taɓa yiwuwa ba.
De quelle démocratie il s'agit?
Ya ce wai wace irin demokrasiya ma ce ake batu? Domin mu a wurinmu demokrasiyar mu na nufin tsira da rayukanmu, tsira da mutuncinmu, samarwa da ƙasar mu cikakken 'yancin kanta. Kuma al'ummar Nijar ce kaɗai ke da hurumin shata hanyoyin da za mu bi domin cimma waɗannan burika namu, ba wai wata babbar ƙasa ba daga ƙetare.
Aucune puissance extérieure.
Waɗannan kalamai na shugaba Tchiani dai kan batun demokradiyya na zuwa ne a daidai lokacin da dama a watannin baya-bayan nan ake raɗe raɗin cewa yana shirye-shiryen shirya zaɓe a shekara ta 2026 domin mayar da mulki ga farar hula. Sai dai Malam Muhammad El Kabir na ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Sinarji ya ce suna goyon bayan ra'ayin shugaban ƙasa a game da batun ƙin gaggauta mayar da ƙasar akan turbar demokradiyya.
Tunda matsalolin da demokradiyya ta kawo shine kashe-kashe, ta'addanci, sata, cin hanci da rashawa. Yanzu ana nan ana nema a yaƙi wannan, kenan ba za mu iya tafiya da wannan tsarin na da ba. Wannan hujjan shine yasa muka ce mu yanzu kan wanda ya zo ya muna zancen wani demokradiyya, mu abin da muka sama alƙibla tsari namu na kanmu wanda zai sa 'yan ƙasanmu su bunƙasa, wanda zai sa 'yan ƙasanmu su samu incin kansu ta ga hanyar tattalin arziki kuma da ta ga hanyar tsaro.
To amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce su kam ba su yi mamaki ba a game da adawar da gwamnatin mulkin sojan ke nunawa kan batun mai da ƙasar akan tubar demokradiyya.
Kan Tchiani ya ce ba za su maido da demokradiyya ba, mu wannan abin bai ba mu mamaki saboda mun sanar daman wannan hanya ita ɗaya ce za ta ba su damar na su riƙe madahin iko. Kuma idan suka so demokradiyya, su ina makomarsu za ta zama? To dan haka kake ganin suna ta kame kamen cewa da an yi kaza, an yi kaza, kuma sun rasa makama ne. Sun ce sun zaka ne ai dan saboda su kawo tsaro a ƙasa. To yanzu wace aka yi? Kowa ya gani dai jiya jiya gana ya bar Tilaberi. A yana ƙasar Tilaberi ma an ka kashe Ade wanda an matsayin mayor na Ayyaru. Wani tsaro aka yi? Mu muna nan dai muna saurare. Ƙasar nan ba tasu bace su ɗai ba, dan kana sayar da kayan kaki ba za ka tsammani cewa da kahi kowa inci za ka yi abin da ka ga dama.
A jawabin nasa dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kashedi ga wasu 'yan Nijar da ya ce suke cikin ƙasa kuma suna ci gaba da haɗa kai da ƙasar Faransa wajen cutawa Nijar, inda ya kira da su gaggauta barin ƙasar su koma Faransa da zama, domin kuwa a cewarsa ba su da wurin zama a nan jamhuriyar Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna a jamhuriyar Nijar a jihar Agadez, inda aka gudanar da bikin Kirsale ko sallar lasar gishiri karo na 58 da ya gudana a garin Ingal. Bikin na bana an masa taken ƙarfafa haɗin kai tsakanin makiyaya da kuma shine ginshiƙin samar da zaman lafiya mai ɗorewa, inda makiyaya ke haɗuwa da sauran makiyaya na sauran ƙasashe makwabta domin gudanar da bikin. Daga jihar Agadas, wakiliyarmu Tila Amadu na ɗauke da cikakken rahoto dangane da wannan batu.
Wannan Waɗannan kiɗe-kiɗe da bushe-bushe na gargajiya su ne suka raya filin na bukin Kirsale. Bayan share shekaru 3 da rashin gudanar da bukin Kirsale a bana, bukin ya zo da sauyin, inji makiyayan. Bukin Kirsale ko sallar lasar gishiri karo na 58 da ya gudana garin Ingal, jihar Agadez, mai taken haɗin kai da ƙarfafa zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma, shine ginshiki na ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa da ya haɗa makiyaya na ƙasashe da ke da makwabtaka da Nijar. Bikin kuma da ya samu halartar wakilan ƙasashen ƙungiyar yankin Sahel IOS. Bakane Kizi, ɗaya daga cikin masu tsare-tsaren bikin, cewa ya yi.
To ya kamata an ce sauran kona 10 Kirsale komi na ga hannun mutanen Ingal. Saboda garin gana mutane sun ba da kansu bisa aikin ga zama na asara Kirsale, kowa ya gani, kuma mutane na barin ka ayyukan su diba daji Ingal san kan dimil kilometer kare ne, amma kowa na nan. Yau kana cikin gidanka zaka fita ka ba bakonka.
Bukin na Kirsale, bayan sada zumunci tsakanin makiyaya, shine hanyar da ke ba su damar saduwa da hukumomi. Makiyaya, bayan nuna farin ciki da yiwuwar bikin a bana, sun faɗi matsalolin da suke cin karo da su. Musa Elaji Zuma, shugaban makiyaya a yankin Damagaram, cewa ya yi.
Akwai irin barayin nan da suke cikin daji, kamar yadda kun san yadda ƙasa take yanzu, masu satan dabbobi bisa motuna su zo su ɗauka, bisa mota su ɗauka, a ƙasa su kora, a zub da hatsi, a je a kama mata. Kenan kaga akwai problem. Kuma in muka kawo barayi, a kama su, a hukunta su.
Mahalarta bikin na Kirsale na bana sun faɗi ire-iren abubuwan da suke jira daga gwamnati. Alhaji Bubakar, makiyayi kuma mai garin Ajabtoji, da ya halarci bikin na lasar gishiri, cewa ya yi.
Kamar mu masu daji, akwai wurare da dama wanda suke neman likitoci da dama, na yana ba mu wahala sosai.
Bukin ya samu halartar baƙi daban-daban, daga ciki har da na ƙungiyar yankin Sahel AES. Yuba Ba, ministan kiwo da noma na ƙasar Mali, da ya samu halartar bukin, cewa ya yi.
La fête de la Cure Salée.
Ya ce, bukin Kirsale ko lasar gishiri buki ne da ke haɗa makiyaya, bukin ganin juna da ke ba da dama gwadin dabbobi da ma canza yawu tsakanin makiyaya kan abin da ya shafi kiwo da ma ƙarfafa alaƙa ta tattalin arziki da al'adu. Wannan kuma a tsakanin makiyayan Nijar da ma makwabtanta na ƙungiyar yankin Sahel.
Sahélo-Saharien.
An kammala bukin da ba da tukuici ga waɗanda suka lashe gasa, kamar nasu kuwa raƙumma manya da ƙanana, gasar kyau na matan Fulani da bugaje da dai sauransu. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.